Muhammadun Rasulullah. Innahum kanu idza qila lahum la ilaha illallah yastakbirun. Allahu la ilaha illa hu al-hayyul qayyum. Huwa Allahu alladhi la ilaha illa hu alimul ghaibi wash shahada. Wannan kalma, man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. La ilaha illallah. Wannan kalma tana da daɗin faɗa, tana da daɗin ji, tana da daɗin aikatawa. Musulunci gaba ɗaya yana ƙarƙashin la ilaha illallah. A wannan shiri namu na Mashayar Imani, darasi na biyu, muna cewa la ilaha illallah, kuma muna fata mu rayu akan la ilaha illallah, mu mutu akan la ilaha illallah, mu tashi akan la ilaha illallah. Shi sa Annabi alaihi salatu wasallam a wani hadisi ya faɗi la ilaha illallah guda biyar a cikin hadisi. Yace la ilaha illallah Allahu akbar, la ilaha illallah wahda, la ilaha illallah la sharika la, la ilaha illallah lahul mulku wa lahul hamdu, la ilaha illallah wa la haula wa la quwwata illa billah. Idan bawa ya karanta wannan la ilaha illallah guda biyar, a kowace Allah zai ce kayi gaskiya bawana, ni ne Allah mai girma, ni ne Allah mai mulki. Allah zai ce ni ne Allah wanda yake da mulki, ni ne Allah wanda ba a da sai ni, kuma ya ce ni ne Allah wanda babu wani ƙarfi babu dabara sai an komo gare ni. Mafi girman zikiri la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. La ilaha illallah nafyun wa ithbatun. La ilaha illallah tabbatar da wani abu ne, la ilaha illallah kore wani abu ne. To me aka tabbatar kuma me aka kore? La harafi ne na korewa, illa harafi ne na togaciya. La ilaha korewa kenan, illallahu tabbatarwa. Me aka kore, me aka tabbatar? Mutu ya ce la harfu nafiyin, harafi ne na korewa, nafiya lil jins mabanin ala sukuni la mahalli lahu min al i'rab. Ilaha ismu la mabanin ala al fathi fi mahalli nasbin, wal khabaru mahzub taqdiruhu haqqun. La ilaha haqqun illa Allahu. Babu abin bauta bisa cancanta da gaskiya sai Allah shi kaɗai. La tana kore duk wani abu da ake ganin ana bauta masa. Duk wani abu da ake bautawa ba Allah ba, la ta kore shi. Ta kore a bautawa mala'iku. La ilaha ba a bautawa mala'iku. La ilaha ba a bautawa annabawa. La ilaha ba a bautawa aljanu. La ilaha ba a bautawa sama ko ƙasa ko abin da ke tsakaninsu. Ba a bautawa ruwa ko dutse ko iska ko sama ko ƙasa. Ba a bautawa duwatsu ko ƙarafa. La tasjudu lishamsi wala lil qamari wasjudu lillahi allazi khalaqahunna in kuntum iyyahu ta'buduna. Illallahu, Allah kaɗai ake bautawa. Allah kaɗai ake bautawa. Duk abin da aka kira bauta ba a yin ta ga kowa sai Allah. Da haka dukkan jinsin nan da muka faɗa guda bakwai ba su cancanci bauta ba. In an bauta musu an yi laifi. In aka bauta wa mala'iku an yi laifi. In aka bauta wa annabawa aka bauta musu, kamar masu bauta Annabi Isa ko Uzairu ko masu yunkurin bauta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama, ba a bauta annabawa. Ba a bauta wa aljanu, ba a bauta wa mala'iku, ba a bauta wa duwatsu, ba a bauta wa dabbobi, ba a bauta wa ruwa, ba a bauta wa iska, ba a bauta wa wuta, ba a bauta wa ƙasa. Akwai masu ganin da ƙasa da ruwa da zafi da sanyi Da duhu da haske, duka waɗannan halittu ne, su ma suna bauta ga Allah. Da haka ba a bauta wa kowa sai Allah. In an ce wannan abun bauta ne, to ba a yinsa ga kowa sai Allah. Bauta kuma abu huɗu ne. Akwai al'abdu, mai yin bauta. Akwai alma'abudu, wanda ake bautawa. Akwai al'ibadatu, aiwatar da bautar. Akwai at-ta'abbudu, aikata bautar. Al'abdu bawa kenan. Bawan Allah kashi uku ne. Akwai bawa gama gari, kowa da kowa bawan Allah ne. In kullu man fi samawati wal ardi illa atir rahmani abda. Akwai keɓantattun bayan Allah, wa ibadur rahmanin lazina yamshuna alal ardi haunan wa iza khatabahum aljahiluna qalu salama. Akwai abdu kuma keɓantaccen keɓantacce, subhanallazi asra bi abdihi wa annahu lamma qama abdullahi tabaraka lanzal furqana ala abdihi alaysa Allahu bikafin abdahu in kuntum fi raibin mimma nazzalna ala abdina fa auha ila abdihi ma auha alaysa Allahu bikafin abdahu. Abd yana nufin bawan Allah keɓantacce wanda yake aiwatar da bauta ga Allah shi kaɗai, baya haɗa shi da abokin tarayya. Akwai kuma ma'abud, shine Allah shi kaɗai ake bautawa, ba a haɗa shi da kowa a wajen bauta. Allah shi kaɗai ake bautawa. In an ce a bauta ne da sujjada da sallah, qul inna salati wa nusuki wa mahayaya wa mamati lillah rabbil alamin. Da yanka, da rantsuwa, da bakance, da addu'a, da neman agaji, da neman tsari, da neman taimako, da neman kariya, da biyan buƙata, da kashewa, da rayawa, da bayarwa, da hanawa, da ɗaukakawa, da ƙasƙantarwa, da dogaro, da neman buƙata, duka a gurin Allah ake yin ta shi kaɗai wa da wala sharika lahu. Al-ibada ismun jami'un li kulli ma yuhibbu Allah wa yarda. Abin duk da Allah ya yarda da shi yake so, to ya shiga cikin ibada. Sawa'un a cikin aƙida ne, ko a cikin ibada, ko a cikin mu'amala, ko a cikin akhlaq. At-ta'abbudu, a tashi a aiwatar da wannan bautar ga Allah shi kaɗai. Shine ma'anar la ilaha illallah. Ba wanda ya cancanci bauta illallahu sai Allah shi kaɗai. Idan aka ɗauki bauta aka ma wani ba Allah ba, to an ɗauki bauta daga inda ta cancanta, an sanya ta inda bata cancanta ba. Wannan shi ake kira shirka, a haɗa wani da Allah a gurin bauta. Kafirci kuma a daina bauta Allah kwata-kwata, a koma ana bauta wani Allah. Tauhidi kuma shine a bauta wa Allah shi kaɗai. Da haka a babun ibada dole mutum sai ya tsinci kansa a babi uku ba na huɗu. Ko ka bauta wa Allah shi kaɗai, ko ka bauta wani Allah shi kaɗai, ko ka haɗa wani Allah da Allah a gurin bauta. Idan ka bauta wa Allah shi kaɗai, wannan shi ake kira muwahhid, wato mai kaɗaita Allah da bauta. Idan ka haɗa wani da Allah, kana yi wa wani bauta, kana wa wani Allah bauta, wannan shi ake kira mushrik, shine shirka, sharika, wato an yi tarayya kenan, ka haɗa Allah da wani a wurin bauta. Idan kuma kwata-kwata ba baka bauta Allah, wani abin kake bauta shi kaɗai, wannan kuma kufur kenan, wato an rabu da Allah gaba ɗaya, ya zama kufur. An kuma haɗa Allah da wani a gurin bauta, shirk. An bauta Allah shi kaɗai shine tauhidi. Don haka wannan mai tauhidi shi kaɗai ne ya tsira. Mai kafirci da mai shirka Allah ce ba zai yafe musu ba mutuƙar sun mutu akan haka. Walallazina yamutuna wa hum kuffar. Walaysat at-tawbatu lillazina ya'maluna as-sayyi'ati hatta iza hadara ahaduhumul maut qala inni tubtu al-ana walallazina yamutuna wa hum kuffar. Inna Allaha la yaghfiru an yushraka bihi wa yaghfiru ma duna zalika liman yasha. Wa man yushrik billah, Allah ya hana shirka. Saboda haka Allah ya tabbatar da mu akan tauhidi, ya raba mu da kafirci, ya raba mu da shirka. Allah ya sa mu bauta masa shi kadai ba tare da mun haɗa shi da abokin tarayya ba, wanda shine alƙawarin da muke ɗauka na la ilaha illallah. Man qala la ilaha khalisan min qalbihi dakhala aljanna. Man kana akhiru kalamihi la ilaha illallah dakhala aljanna. Allah ka raya mu akan la ilaha illallah, ka karɓe mu akan la ilaha illallah, ka sa mu tashi akan la ilaha illallah. Sai a darasi na uku.
المحصي المبدئ